Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka. Barkanmu da saduwa da ku a wannan bidiyo. Kamar yadda muka saba kawo sirrika da wasu fassarori na wasu mafarkai a wannan channel mai albarka. A yau ina ɗauke da wani sirri na samun mijin aure ga mata ko budurwa ko bazawara wacce take da buƙatar Allah ya ba ta mijin aure, to za ta iya amfani da wannan sirri kamar yadda zan faɗi yadda za a yi aiki da shi a cikin wannan bidiyo daga farko sa har zuwa ƙarshensa. Don haka sai a kasance tare da mu a cikin wannan bidiyo wanda zan yi bayanin yadda za a aiwatar da wannan sirri. Kamun na kai ga wannan sirri, idan yau kika ziyarci wannan channel, sai ki yi subscribing kuma ki yi liking, kuma za ki iya aika bidiyo, za ki iya yin sharing zuwa ga inda 'yan uwa mata za su iya amfana da shi. Don haka zan ɗan so in ɗan yi ba da shawarwari kaɗan kamun na kai gaba da wannan sirri, domin shawarwarin zai taimaka ƙwarai da gaske. Akwai wasu daga cikin ƙannayenmu ko addinanmu mata waɗanda sukan yi wasu abubuwa kurakurai ne wanda ya shafi al'amuran yau da kullum, wadda ba su taɓa samun wanda zai faɗa ya faɗakar da su ko ya faɗa musu gaskiya game da wasu abubuwa da suke aikatawa ba, duk da cewa wasu sun san abin da suke aikatawa ba daidai ba ne. Lallai da dama mata sukan taso da farin jini da kuma tauraronsu na haskawa, wanda kuma daga baya tauraron yakan dishe, wanda hakan kan faru ne sakamakon wasu abubuwa. Wasu kan faru ne sakamakon ko wasu sihirce-sihirce ko kuma wasu kambun baka ko kuma dai wasu abubuwa wanda suka shafi wasu halittu wanda suke ziyartar mata. Hakan sai ya haifar musu da daɗewa ba a samu masu zuwa su aure su ba ko kuma su neme su da aure ba. So wannan sirri addu'a ne wadda mutum zai yi domin ya fito da kai daga cikin duhun da kake ciki na dishewan tauraro. Wato zai bayyanar da farin jinin mace ta zamto tana haskawa tamkar farin wata a cikin taurari. A duk lokacin da ka yi sirri wadda zai haskar da tauraronka, to akwai abubuwa da ya kamata ka kula da su, kamar magana ko kuma tsafta ko kuma zaɓen mutumin da ya dace a cikin waɗanda suka kusanto ka a yayin da tauraronki ya haska. Sa'annan kuma akwai tsafta da kuma dai yadda za a riƙe mutum. Ma'ana idan mutum ya zo wajenki yana son ki kuma kika ga ya miki, to akwai wasu abubuwa da hidindimu da za ki ɗan yi. Kamar misali na farko, za ki ɗan yi addu'a idan kina da wasu abubuwa da za ki jawo hankalinsa na soyayya, kamar dai kyaututtuka, ɗan wasu abubuwa dai wanda zuciya zai san eh lallai wannan zuciyan tana ƙaunana, tana so na. To wannan zai taimaka sosai bayan idan aka yi addu'a, aka yi wannan sirri ɗin. Yana da kyau mace ta riƙa yin wasu abubuwa wanda zai sa masoyinta ya ji cewa eh, wance tana so na tsakaninta da Allah. Wannan zai taimaka ƙwarai da gaske. Sa'annan kuma a nisanci saɓo. Ma'ana idan kina aikata wasu ayyuka wanda babu kyau, to ya kamata ki dakata, tunda dai aure kike so. Wannan sirri na aure ne muke so mu bayar. Don haka sai a yawaita istighfari, ma'ana a tuba daga wasu ayyuka da ake yi, to sai a dace da abin da ake da buƙata. A na farko, idan kina so ki samu miji, kamar yadda wannan sirrin zan bayyana shi, za a yi shi tsawon kwana 40 ne. Ana sa tsammanin a cikin wannan kwana 40, insha Allahu Rabbi, za a samu manema sosai insha Allahu. Kuma a cikinsu za a samu wadda Ya kwanta a rai, sai a gabatar da abubuwa da ya kamata na aure. Duk da dai cewa idan mutum ya zo wajenki yana son ki, to dole ne ki yi binciken cewa da wani manufa ya zo. Idan na aure ne, to sai ki ba shi hanya yadda ya kamata, ma'ana ki isar da shi zuwa inda ya kamata ya isa, sai a yi maganar da ya kamata. To wannan sirri ana yin sa ne bayan sallar magariba da isha'i, wato bayan sallar asubahi da bayan sallar asubahi da bayan sallar isha'i. Za a yi wuridi ne kamar na bismillah, Bismillahir Rahmanir Rahim. Bayan an yi sallar asubahi sai a ja kafa 313. Idan aka yi, sai a yi wannan salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan siga, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Shi ma za a yi sa kafa 313. Zan nanata, za a yi wuridin Bismillahir Rahmanir Rahim 313, sannan sallallahu ala Muhammadin 313. Wannan wuridi shi za a sake nanata shi bayan sallan isha'i. Bayan an yi sallan isha'i sai a sake nanata shi kamar yadda na ambata a farko. To wannan haka za a riƙa yi. Idan aka yi, sai a roƙi Allah game da buƙatar da ake yi so na mijin aure, ko Allah ya kawo mijin aure ko manema ko farin jini manema da dai makamantan abin da ake da buƙata a niyya na samun mijin aure. To shi ne. Sa'annan kuma kamar yadda na faɗa, idan ana cikin wannan wuridi, ko da a ce wata ki ya kama, ma'ana idan menstruation ɗinki ya zo, wato jinin, to ana iya yin sa tunda ba nafila ba ne, wuridi ne kawai za a zauna a ja wannan adadin ɗin. To ko da a ce ana cikin wannan yanayi, za a iya a yi sa tunda dai ko da a ce mace na jini ma ba a haramta mata karanta wasu ɓangarori daga cikin Alkur'ani ba, sai dai ba za ta taɓa Alkur'ani ba. To so addu'a bai haramta ba a yayin da mace take jinin haila. To don haka wannan za a ɗauka kwana 40 ana yin sa. Insha Allahu Rabbi za a samu dacewa sosai da yardan Allah. Don haka 'yan uwa, sai a yi subscribing wannan channel, a kuma kasance tare da mu a cikin wannan channel don samun wasu sirruka da wasu muhimman addu'o'i. Duk da dai a cikin wannan channel mai albarka mun bayar da sirri na farin jini da samun karɓuwa a wajen masoyi ko wajen miji. Mun kuma ba da shi a cikin wannan channel mai albarka. Don haka sai a kasance.